Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi iko, sai ya zama na ya umarni da aikin alkhairi ya kuma yi hani. Misali, kawai ya tashi cikin minti 3, shi ya ku bayin Allah, mu ji tsoron Allah. Yanzu kun ga watan Sha'aban nan yana shigowa. Watan Sha'aban wata ne mai alfarma. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yawaita azumi a ciki. Ummul mu'minin Aisha an waito daga gare ta ce kusan duka watan Annabi na azumce shi. A wani riwaya ma ta ce duka ne. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi, ya ce domin shi wata ne da mutane ke rabkana a cikin shi, ni ina so a ɗauki aiki na a jegun Allah ina mai yawan azumi. Don haka azumi yana da fadlan gaske a wannan watan Sha'ban. Ta faɗa haka, Allah ya sa wasu bayin Allah suka ɗauka. Ko da guda biyu suka yi ko uku ne, ko kuma a'a sun zaɓa Alhamis da Litini ne, ko sun zaɓa ranakun farfarin wata ne suka yi wannan, kaga ya yi wannan ko ya yi umarni da alkhairi, ya samu babban alkhairi. Duk lokacin da bayan Allah nan suka gaya wa wasu sadaqatul jariya, sai ya samu. Su ma waɗancan in suka isar da shi ga wani, wannan in haka za a yi ta tafiya. Haka nan sai ya zo ya ga inda ake cutarwa, ya yi bayani, ya yi nasiha, mutane don Allah ku ji tsoron Allah, ku daina saba ma Allah, ku yi kaza, ku yi kaza. Al'umma suka ɗauka. Wannan waɗanda suka ɗauka nan yana da ladansu ila yawmin qiyamati. Shi yasa manzo Allah ya ce au amara bi ma'rufin, ko mutum yayi umarni da wani aiki na alkhairi, aw naha an munkarin, ko kuma aw naha an munkarin, ko kuma yayi hani da mummunan abu, to zai samu mene? Adadin 60 wa 300. Da gaban nan nasa da yayi wannan aikin da numfashin nasa, gaɓoɓinsa da suke jikinsa guda 360 ɗin nan gaba ɗaya, su ma sun amsa masa wannan. Su ma kowanne yana da ladan sadaka, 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 sadaka. Kaga ko sadaka ɗaiɗai ne, ka tara sadaka 360, kuma ƙwaya ɗaya sadakan nan ba wanda ya san girmanta sai Allah, domin mala'iku ke rubuta. Su kansu mala'iku suna ganin girmanta. Ina fata an fahimta. To kaga ashe akwai aikin alkhairi. Haka nan da za ka zo ka zauna kai nafila ko ka dinga ambatan Allah ko kai wannan, gaɓoɓinka duka suna amsa maka waɗannan ababen za ka samu. To haka nan wal aksu sahih, da mutum zai je wajen saɓan Allah da irin shi, to zai saɓa Allah ne, su ma gaɓoɓin suna taya shi. Shi yasa Qur'ani ke gaya mana cikin suratul Fussilat, idan aka je kiyama Allah ya san baki sarkin ƙarya ne, sai a toshe shi, ko sai a bar wane wanda zai magana. Su ne waɗannan gaɓoɓin da in kai aikin lada ku yi tare, in yi aikin zunubi su yi tare, su za su yi magana. Ko yau mata shaɗu alaihim alsunatuhum wa aidihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun. Kayi nan gaɓoɓinsu da ƙafafunsu da shauransu su za su yi magana. Sai ka ji su baki da shauransu ana ƙalu lima shahidtum alaina, kai wa ya sa ku yi maganar ne, wai ba yi da ku ne, menene a lima shahidtum alaina, me yasa kuke shaida akan mu? Ha, gaɓoɓin ba wa'annan daga gani qalu an taqana Allahu alladhi antaqa kulla shay. Allah da ke iya sa kowa yayi magana shi ya sa mu dan haka mun yi din. A yelan sai ma ka san za su faɗin musu haka. A to kaga nan za a koma waɗannan gaɓoɓin da in kai aikin alkhairi kuke yi tare, in na aikin alkhairi ne su za su gaya ma Allah. Haka in na kishiyan ne. Allah ya tsare. To Allah ya ba mu ikon aikata alkhairi. Alfarman sayyidina Rasulullah. Mala ya ce fa innahu yamshi yawma idin wa qad zahzaha nafsuhu anin nar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya aikata wannan aikin, ya kabbara ko ya gode ma Allah ko ya wannan, ya aikin taimaka ma al'umma na alkhairi, manzo Allah ya ce ku sani wannan mutumin daga wannan ranar ya nesanta kan shi daga wutan Allah subhanahu wa ta'ala. Shi kanshi Allah ya san wutansa tana da zafi, shi yasa yake ce mana ku anfusakum wa ahlikum nara, ku kiyaye kawunanku da zuri'anku da komi daga shiga wuta, ku ana su. Ba yadda za ka yi ka hana iyalinka shiga wutan Allah sai in kai ƙoƙari wajen ilmantar da su da tarbiyyantar da su.
Amma komin ƙoƙarin ibadanka baka ilmantar da su, baka tarbiyyantar da su ba, ila kai ka iya sha, su ba za su sha ba. Kaga me ya maka daɗi? Ai daɗin aljanna ko a ce ga 'ya'yanka ga matanka duka. Shi yasa Allah ya alƙawari, wallazina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatahum. Duk wanda suka yi imani suka yi aiki na gari, Allah ce duk inda suke a aljanna za mu bankaɗo su mu kai musu yaransu, a kai musu. Saboda duk yadda kake jin ɗa, yadda Allah ya halicce shi a ɓangaren tausayi, za ga duk daɗin da ɗan adam yake ji in dai ga ɗan shi na wani waje ba zai zama cikin fitina. Ka lura da in ba yi da lafiya yadda kake da yadda uwan take. To Allah ka sanya da mu da zuri'an mu duk a aljanna, alfarma sai na Rasulullah. Kaji hadisi na gaba yake cewa annabi sallallahu alaihi wa sallam, an karɓo daga annabi sallallahu alaihi wa sallam, daga shi wannan sahabi Abu Dharr, ya ce man gada ila almasjid aw raha a'adda Allahu lahu fil jannati nuzulan kullama gada aw raha. Wannan hadisi Abu Dharr al-Ghifari ridwanullahi alaihi yana ruwaitowa daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce man gada ila almasjid, duk wanda ya jijjibi, watan ya je masallaci da wuri, idan sallar subahi ne ka je da wuri, in sallar azhur ne da wuri, in la'asar da wuri, in magariba, in isha, in subahi, ko kuma auraha. Alghada'u shine mene? Alghada shine mene? Watan fita irin farkon farkon yini. Shi kuma raha fa arrawahu a ƙarshen yini. Kenan kamar annabi sallallahu alaihi wasallam yana so ya ce mana wanda bai samu yayi da farkon safe ba to zai iya yi da yamma. Shi za manzo Allah ya ce duk wanda ya jijjibi ya je masallaci, zuwa masallacin nan ba dole da sai sallah ba, zuwa masallaci dan jin karatu da sauraron karatu bai da bambanci da lada wajen sallah. Saboda menene? Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan ilmantar da mutane kafin ya koya musu ibada. Kuma saboda matsayin ilimi, wanda ibada in mutum yayi babu ilimi sai ta zamo mishi fitina. Amma in yana da saurare ko yana tambaya ko yana wannan, sai ta zamo mishi tafarkin tsira. Na ba ta fahimta. Kenan in da mutum zai je, ko dai ya je na farko, in kuma a'a na yamma ne, to ya ƙoƙari ya je na yamman. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a'adda Allahu lahu fil jannati nuzulan, Allah zai tattaran mishi a aljanna garan bako. An san garan bako ko? Idan aka ce maka an yi ma bako gara, komi za ka samu da shi. Idan bakon mai cin kaza ne, to kajin iri-iri, gasasshiya da fafiya da wannan, a sa mishi kaza, a kawo kaza, a kawo kaza, komi irin yadda garan da Allah zai ma 'yan aljanna. Da ya tattara wannan sai Allah ya ce wa fiha ma tashtahihi al-anfus wa talazzu al-a'yun. An lissafa, an lissafa, fiha anharu min ma'in ghairi asin wa anharu min labanin lam yataghayyar ta'amuhu wa anharu min khamrin lazzatin lisharibin wa anharu min asalin musaffa wa lahu fiha min kulli thamarat wa maghfiratun min rabbihim. Allah ga yogurt ko ga swan wata, misali ba wata ba irin namu na nan na roba ba ko faro ko. Sannan ga giya ba wari ba bugarwa, in ka sha ma kana ƙara jin wani daɗi ne, duniyar take da aljanna take daɗa zama maka daɗi. Sannan ga zuma, duk a waje ɗaya fa an yi wayar ɗinsu, wannan na wucewa, wannan na wucewa, ga kaji da wane ne a soye, ga wannan, ga wannan, sannan ga fruit, ga vegetable, sai wanda ka zaɓa. Duk da haka kuma aka kewaye ka ga gafara da rama. Subhanallah. Allah ka kai mu aljanna mu sha gara barman annabi Muhammad. Duk wannan dan aljanna aka tare zama. To kaga ashe yana da kyau mu yi ƙoƙari mu aiki don Allah ya samu a aljanna. Allah ka samu dace alfarman sayyidina Rasulullah. Manzo Allah yana cewa to duk mutumin da yayi wannan, ya je ko ya je da sassafe ko kuma a'a yayi ƙoƙari da yamma ya je ya saurara, manzo Allah ya ce wannan Allah zai masa garan bako a aljanna. Kullama gada auraha, duk lokacin da ya jijjimin nan ko kuma ya fita da yamman nan ya je din ya saurari karatu ya sallah ya tashi, manzo Allah ya alƙawari ya ce Allah sai ya masa wannan.
Kaga wannan kuma Allah karimi ne, Allah in yi alkawari baya saba alkawarinsa. Don haka Allah zai iya yin mana wannan. Lokaci ya yi. To muna fatan Allah ya sa mun dace alfarman Annabi Muhammad. An-nuzulu shine mene? Al-qutu war rizqu wa ma yuhayyu lid-dayf, shine dukkan nau'i na abubuwa na arziki da za a tattara ma bako. Allah ka samu dace alfarman sayyidina Rasulullah. Ina ganin nan za mu dakata, mallam dan ya kira sallah insha Allah. Wannan ya ɗan daga.